Kowane rana mutanen banza suna ƙirƙiro tsare-tsare na yadda za su yi su halakar da al'umma. Mutanen kirki suna jin haushi, su ma suna tsare-tsaren yadda za su yi su yi countering wannan abun, suna tsare-tsaren yadda za su yi su ja al'umma akan tafarki. Ba za a taɓa daina samun masu wa'azi da faɗakarwa ba, kuma ba za a taɓa daina samun 'yan asharalle da waƙe-waƙe ba. Wannan haka yake. Kar ka taɓa tsammanin akwai ranar da za a rasa su Jafaru Mahamudu Adamu. Sannan kuma ba za a taɓa samun ranar da za a rasa Rara ba. Yawwa, yawwa, haka ne abu, haka ne abu, haka ne abu. Allah ta'ala ya dacar da mu. Sannan as-sira'u baina ahlil imani wa hizbi shaytani asluhu al-aqida, wa anna ash-shaytana yahrisu ala ifsa'i aqaidil ibadi liyadulluhum anis sabili. Gwagwarmaya tsakanin mutan gaskiya masu imani da kuma rundunar shaiɗan asalin sa kan aƙida ne. Asali gwagwarmaya tsakanin mutanen kirki da mutanen banza, tsakanin ahlus sunna da ahlul bid'ati wa ahlul ahwa'i, da 'yan bid'a da 'yan bin son zuciya, gwagwarmaya tsakanin mutanen Allah da mutanen shaiɗan asalinsa akan aƙida ne. Jama'a, muna ganewa? Kuma wannan abin na akan aƙidan nan, shaiɗan da mutanensa ba da su gushe ba har abada, suna ƙoƙari su ga cewa sun ɓata aƙidan mutane domin su kawar da su akan tafarki. Domin idan ka ribaci mutum a aƙida, ka gama da shi. Bari ba ku misali. Yaro ya sa carbi, yana rawa, yana gwatso. An ce, "Meye kake yi?" Ya ce shi ɗan faira ne, yana bin Shehu Ibrahim ne, saboda Shehu Ibrahim ya ce duk abin da kai ya gafarta maka. Eh? Haka ne ko? Duk abin da kai ya gafarta maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kaga tun da aka cusa masa wannan ya karɓa, to duk wanda ba son musulunci ai ya huta. Ka ba ruwanka da ka tsaya kana wani batun wa'azin zakka, wa'azin sallah, ya zo masallaci, kar ya zo masallaci, ya yi, ya riga ya yadda Shehu Ibrahim ya gafarta masa duk abin da yake yi. To shine yasa suke ƙoƙari wurin ɓata aƙida. Idan suka ɓata aƙida, abubuwa billions sun lalace, abubuwa billions. Ku ga dai yadda ake rawa, ake yin duk abin da aka ga dama, a bar ciko, a bar kaza. Kana gani yaro, daga ganin shi ka san kaga mashayi, amma ya ce shine mai son manzan Allah. An gurɓata aƙida. Daga zaran aƙida ya ɓaci, to magana ya ƙare. Daga zaran aƙida ya ɓaci, magana ya ƙare. Allah ya sauke. Kuma wannan gwagwarmaya ba ranan da za a daina, ba ranan. A shiga tsakanin tsantsan tantagaryen arna, a dawamar da su akan kafirci, a dawo cikin musulmi, a bi ta wani salon daban, a cusa musu kafirci da sunan musulunci. Wannan shine cusa kafirci da sunan me? Da sunan musulunci. Wane ne mai gafartawa? Allah. Waye mai ba da lada? Allah. Waye mai aljanna? Allah. Duk ahalin sunna yana kira ne zuwa ga abi Allah, abi manzan Allah, amma ya zama shine abokin gaba. Wanda ya ce a san Allah, a san manzan Allah, a takaita a umarnin Allah, a takaita a umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shine abokin gabanka, kuma ka ce kai kana son manzan Allah. Wanda ya zo ya kawo tatsuniya, ya ce abu wasu mutane ba manzan Allah ba, ya dinga kawo tatsuniya wanda ƙwaƙwalwa ma ba za ta riƙa ba, baya littafin Allah, baya hadisan manzan Allah, shine kake so, wanda zai halatta maka holewa da dagwargwajewa, har ana kira ana ce ga rawa ga lada, ga rawa ga lada. Ka gani? Ka gani? Yaushe za a haɗa naƙidai ne? Yaushe za a haɗa kishiyoyi guda biyu a ce su zauna wuri ɗaya shine addinin mu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ƙwaƙwalwa ba zai taɓa nuna wannan ba.
Allah ta'ala ya sauwaƙe. Ya ce, sautul haqqi iza ala lam yatamakkanil batilu min sima'ihi fayuwalli. Sautul haqq, sauti na gaskiya, iza ala, a lokacin da ya taso ya yi amo, in sautin gaskiya ne, to lam yatamakkanil batilu, sautin ƙarya, duk wani ƙarya ba zai iya yiwuwa, ba zai iya juriyan sauraron gaskiya ba. Na haka dole ya juya. Shi yasa ana challa kiran sallah, shedan ba zai iya daurewa ya sauke ji ba. Ko karatu ne, idan za ku karanta hadisai da ayoyi, wallahi ɗan bid'a ba zai iya haƙuri ya zauna ba, ba zai taɓa ba, domin zai dinga jin kaman ana hura mishi wuta ne. Zaman lafiyan shi shine ya bar wajen, sai in Allah ya tarfa masa ruwan shiriya, sai ya tsaya, sai ya ji hadisan manzon Allah, sai ya ji ma'anan Ƙur'ani daga littafin musulunci. Amma idan Allah bai tarfa mishi ruwan shiriya ba, sai ya je inda ya ji inda zai ji tatsuniya. Yanzu akwai wani mai ba da tatsuniya da yake trending, ina jin ko mutumin Katsina ne ko menene, you know, na mutumin Zaria ne ko? Yawwa, shine yake trending yanzu. Shi kan shi in ka gan shi ma yaya ya faɗi wannan tatsuniya ya sauke, faɗi wannan tatsuniya ya sauke, yana ganin shi yana karantar da addini. Allah ya sauwaƙe. Abu na gaba, alharbu bainal mu'minina wa shaitan la yantahi ila yawmil qiyama. Faɗa tsakanin muminai da shaiɗan la yantahi ila yawmil qiyama, ba zai taɓa ƙarewa ba har abada. Faɗa tsakanin muminai da iblisai ba ranan da zai ƙare, sai dai ya kwanta in dai faɗa ne tsakanin ahalul sunna da ahalul bid'a, tsakanin ahalul imani wa ahalul kufri, tsakanin almu'minuna wa shayatini, shayatinul insi wal jinni, la yantahi ila yawmil qiyama. Faɗa sa'insa tsakanin ƙarya da gaskiya ba ranar da za a daina shi. Sannan hadisin ya gwada mana cewa istikhdamu shaitan li asaliba mutanawwi'a wa turqin shatta li ilha'i bani adama, fa huwa ya'rifu ma yushghiluhum an ibadatihim. Hadisin ya koya mana yadda shaitan yake amfani da salo daban-daban da hanyoyi daban-daban domin ilha'i bani adama, domin ya dilmiyar da 'ya'yan Adam har ya zo musu cikin sallah. Kana Allahu Akbar, kana yin hakan nan, shi kuma sai ya saɗaɗa ya zo. In gona ne ya fi damun ka, sai ka fara tunanin gona, ka fara tunanin kaza, ka fara za ka je nan, za ka yi waye, ana haka, ana haka, can sai ka dinga bin liman zum kawai. In an yi rafkanuwa ma sai ka waya me aka yi ne. In ba sa'a ba har a yi sallama. Wani ma in ka tafi da kyau sai an ɗan taɓa ka haka kafin kai ma ka ce assalamu alaikum. Eh? Lokacin da Najeriya ta fara zafi, ba yanzu da muke cikin zafi dumu-dumu ba, da ta fara zafi an ce wani yana tahiya yana haka, sai je ai aka je na ce wallahi biki sau biki saki ce garin nan ya kare ba. Ka gani? Wanda zai ce gari ya kare ba. Ka gani? Gaba ɗaya zuciyar shi ya tafi wani wuri. Allah ya sauwaƙe. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص، وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول، ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا، ثم سلوا الله لي الوسيلة، فإنها منزلة في الجنة لا ينبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو، فمن سأل لي الوسيلة حلت له شفاعتي. Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Iza sami'tumul mu'azzina, idan kuka ji mai kiran sallah ya kwauɗa kiran sallah, faqulu misla ma aqul, ma yaqul, ku faɗi irin abin da yake faɗa. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kama yake ce Allahu akbar, Allahu akbar. Qulu misla ma yaqul, ku faɗi irin abin da yake faɗa. Sannan summa sallu alayya, idan aka yi da kiran sallah ku yi mini salati. Assignment nawa kenan? Assignment biyu. Assignment na farko, in ji manzon Allah, idan ka ji ya kira sallah, kai ma an kira sallah, kai ma ka yi me? Kai ma ka kira sallah. Assignment na biyu, idan an yi da kiran sallah, ka yi wa annabi salati, sallu alayya. In an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. An gane? Sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan, annabi ya ce duk wanda ya min salati kwara ɗaya tak, sallallahu biha ashara, Allah ta'ala zai masa salati guda 10. Bayan nan ga assignment na uku, summa salullaha liyal wasila, ku roƙa min Allah ya bani alwasilata, wani matsayi, wani rank wanda Allah ta'ala ya batta wa mutum ɗaya kaɗai a duk duniya, shi za a bashi. Sai annabi ya faɗi ma'anan wasila, sai ce fa innaha manzilatun fil janna, wani matsayi ne, wani rank ne, wani igiya ne wanda za a bayar da ita a aljanna. La tanbaghi illa li abdin min ibadillah, bata cancanci kowa ba sai dai wa wani bawa ɗaya tak daga cikin bayan Allah. Arju an akuna ana huwa, ina fatan ya zamana ni ne za a bani wannan matsayin a aljanna. Na haka ku taya ni roƙon Allah in samu wannan matsayin. Faman sa'ala liyal wasilata, ni ko duk wanda ya roƙa min wannan matsayin, hallat lahu shafa'ati, na lamunce mishi ceto na. Tunda Allah ta'ala zai ba shi dama ya yi ceto, to ni kuma na alkawarin zan cece shi. Jama'a muna tare?